الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan kuma shine darasinmu na 23 a cikin littafin Umdatul Mar'a, wanda muke daga nan Alfaruk Islamic Academy Kaduna tare da 'yan uwa mata a watan Ramadan. Mun tuke ƙarshen hadisi. Absalam, kana ko kana da shi? To gashi. Mun tuke ƙarshen hadisi na 46, za mu tashi a hadisi na 47. Daidai ne inda na sa alama? To Allah ya mana gamdakatar, ya yafe mana zunubanmu. Wannan hadisi malaye masa take da cewa fi makkati liyakun akbaru hammiki at-tawafu bil baiti lad-dawran fil aswaq. Fi makkati, idan Allah ya baki sa'a kin je aikin hajji ko umara, kin kai garin Makka, wanda bata taba zuwa ba, Allah ka kai ta da kuɗin halal da dukiyan halal. Mu da muka taba zuwa, Allah ka maimaita mana. To mala ya ce idan kin je Makka, wannan gari da Allah ya rantsuwa da shi, ya ce wa hadhal baladil amin, ko liyakun akbar hammiki, wannan taken da kasan da 'yan Najeriya yake, ya zamto abin da kika fi ba muhimmanci da kulawa fiye da komai, at-tawafu bil bait, shine dawafi a Ka'aba. Ya zamto ki ba dawafi kulawa, ki ta kewaye Ka'aba, saboda shi kewaye Ka'aba, ko baki roƙi komai ba, rayuwarki na yin albarka. Zama kawai a wurin yana sa rayuwar mutum ya albarka, ballantana ya dawafi ko ya addu'a ko ya ibada. Ya ce laddaurani fil aswaq, kada a ganki kawai kina ta yawon kasuwanni. Wata da ta gama hajji ko umara, malam, ta dinga lodo kaya kenan, yadda kasa ita ce mai kasuwan bacci gaba ɗaya. To shine malam ya ce ki mai da hankali, wannan ɗawafin ya fi komai yawa a zamanki a Makka fiye da yawon kasuwanni. Kun fahimta? Idan Allah ya sa kuka je hajji, musamman hajji, ku yi taka tsantsan, ku tsara. Wato duk wanda zai je Saudiya ma, kamata tun kan ki bar gida, tun kan ki bar gida ki tsara yadda za ki rayu a can. Haka ake yi. Kakki kuskura ki bar gida baki da ajandan me zaki. Kar ya wuce cin abinci da bacci, ki dan huta da fita ki ga gari din, shi ma yana da kyau, yana da kyau, amma ki samu masa lokaci mai kyau wanda ba zai zo ya cutar da asalin ibadan da ta kai ki ba. Saboda ɗan adam yana son ganin sabon abu, musamman mata, ko za a so a ga gari, a ga kaya, a yi kaza, ko ba za a siya ba, su mata suna son yawo a kasuwa. Akwai dan uwanmu a Zaria, Umar Khalil, ya riga mu fara iya tuka mota, sai zamana duk in iyayenmu za su fita, shi ake nema ya tuka su. Mu kuma muna shauƙin a ce lokacin mun iya mota. Shi kuma yana cewa wallahi sai kun iya, za ku ji haushin kanku. Ya ce in dai iyayenmu nan ne, sai sun ƙure ku. Na ce me yasa? Wata rana ya dawo a fusace da yamma, sun dawo, ya ce kai, mata ba su yi ba. Na ce a sun yi mana, in ba su yi ba sa haife ka. Sai ya ce mu wallahi to suna da matsala. Na ce me matsalan? Iyayenmu ne fa. Ya ce ba ka ga fitanmu ba, tun wurin ƙarfe 9 safe suka fita, sai bayan la'asar suka dawo, ba sallan azahar ba la'asar. Wallahi zagaye kasuwan Sabon Garin Zaria suke, amma ƙarshe fidan yara kawai suka siyo. Wallahi irin ɗan fidan nan mai kama da fulumboti da ake bayar abu, ya ce duk abin da aka je, ce kaga abin fa da suka siyo duk wannan daɗewar da muka yi. A ba ruwan ka daɗe, ka daɗe da ke wuni a makaranta, ban san rainin waya. In ka taɓa ka daɗe zan ɓata ma rai waji. Jama'a, kun fahimci wannan? Ya ce wallahi malam, gaba ɗaya yinin nan da muka yi, duk yunwan da na ci.
Ya ce wallahi kaga abin da kaɗai suka siyo su gugu wance da gugu wance ne, har yanzu suna nan, iyayenmu ne wallahi suna nan, Allah ƙara musu lafiya. Ya dinga huci, ya ce yunwa ma shi yake ji, ya je haɗa sallah azahar da la'asar, ya ce kai mata ba su yi ba. To kakki je ki ta yawon kasuwanni ki manta harami, kun gane ko? Ku je harami ku roƙi Allah, wanda ke harami ku sa ya roƙa muku Allah. Saboda na ko jiya sai da na faɗa ma 'yan uwa muna da daga tafsiri, na ce ni fa ina da wani fahimtar daban da aya ban da hadisi, tsaban kyautata ma Allah zato ne. Kun san menene fahimta? Duk wanda na gan shi a Ka'aba ko saɓan Allah yake yi, na san shi yana saɓan Allah, to a raina sai na ji cewa kan ya mutu Allah zai buɗe mai wata ƙofar da zai gafarta mai. Me yasa? Saboda ke yanzu ba za ki jawo fasikin mutum ki gayyato shi gidanki ba, kina ƙin wannan. To Allah kina ga zai gayyato wanda zai ma azaba wurin da yake ma mutane rahama? Ai da masallaci da harami duk wanda ka ga yana alaka da su mai kyau, to ka kyautata mishi zato. To Allah ka taimake mu. Kun ji taken hadisi ko? To ku zo mu je. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ku yan uwa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, umiran nasu, an umurci mutane, an yakunu, da ya kasance, akhiru ahduhum bil bait, ƙarshen haɗuwansu a ɗakin Allah ne. Ma'ana duk wanda ya je aikin hajji, ƙarshen abin da zai shine tawaful wada ko ɗawafi ta bankwana. Dama da ka yi wannan ba ma za ka ƙara koma kai sallah harami ba. Misali an ce to jirgin ku yau fa ƙarfe 9 ne za a fita Jidda, ko ƙarfe 11, galibi 11, 12 ake fita, saboda in jirgin asubahi ne ko na 3 na dare. Ce to daga nan in kika je sai ki tafi tun ki ɗaura kayanki. Idan kika san za ki baro Saudiya jibi, to ya zamto daga yau kayan ma da ke jikinki kake sa masu nauyi da za su dame ki. Duk wani abu in ba na bukatan ki na dole ba, ki ɗaure shi a jaka, ki nannaɗe shi, a yi gaba da shi kawai. Ki zaman haƙuri na waɗannan awa 48 ɗin. Ki riƙe ɗan kuɗin abincin da za ki ci, kuma la'asar na yi kawai ki tafi harami. Ki tafi harami ba wuraren 5 ɗin nan ko 4, ki je ki ɗawafi ɗaya, ki fa ki ba za ki gama ba za a yi magariba. In aka yi magariba ki sha zamzam kaɗan ki ƙarasa. Ana yin isha'i to ki fashe ma Allah da kuka kawai, ki faɗi duk abin da za ki faɗi, ki tashi ki tafi. Kun fahimci magana? Ki ma Allah kuka, ki gaya ma Allah baki da gata sai shi. Allah kuma ya fi ki sanin da haka. Ki roƙi Allah duk wani laifin da kika yi mishi, karamcin shi ya fi ƙarfin laifin ki, ya yafe miki. Ki ce ma Allah, na roƙi buƙatu Allah wanda ban ma san ko na manta da wani abin da nake buƙata ba, amma kai ne gata na, ka biya min duk abin da nake nema. Sannan na ƙarshe ki roƙi Allah ya sa ba wannan ne zuwanki na ƙarshe wannan ɗakin ba. Sai ki tashi ki tafi. Insha Allah ku za ki sha mamaki. Ni dai na gwada wannan kam, na gani kuma ina kan gani, kuma insha Allah za mu ci gaba da gani. Kun fahimta ko? Allah ya ba ku ikon zuwa kuma ku yi abin da Allah yake so. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haɗuwan mutane na ƙarshe zamto a ɗakin Allah ne, ma'ana shine muka ce tawaful wada ko ɗawafin bankwana. In kai ɗawafin bankwana ba a so ka sake komawa kai sallah a harami. Idan ka koma kai sallah ka warware ta, sai ka sake yin ɗawafi. Ina fata an fahimta. Shi yasa na ce ki je da wuri, aƙalla ki samu sallah biyu a wurin, ki samu magariba, ki samu isha'i misali. Idan kuma da rana ne, galibi ma ba a fita da rana, da dare aka fi yawan fita. To ki samu waɗannan. Abin da yasa na ce ki samu sallah biyu shine duk sallah ɗaya da za ki samu a haramin Makka, ladanki idan aka haɗa da wanda ba a Makka yi sallah ba kuma yana samun jam'i bai sakaci ba, sai ya yi shekara 54 bai samu ladan da kika samu ba. Sai ya yi shekara 54, saboda lada 100,000 za ki samu, shi kuma lada 27 zai bashi, Allah zai bashi. To idan kika samu raka'a bai sallah biyun nan a Makka banda nafila fa, to wannan kina da ladan shekara 108,000 ne. 108,000. Sai wata ta yi shekara 108,000 tana sallah sannan za ta samu ladan da za ki samu. Kiga ko shekara 100 ma galibi wa ke da ita in ba rahaman Allah ba. Allah ya samu je. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce illa annahu khuffifa anil mar'atil haidi, sai dai musulunci yayi sausauci ga mace wanda take jinin al'ada ba sai ta yi tawaful wada ba.
Wanda take cikin jinin al'ada an yafe mata idan har jinin bai yanke ba lokacin barinta Makka yi ta koma gida, to ita wannan an yafe mata, ba za ta yi ɗawafin ba, amma kuma Allah zai ba ta lada daidai da na wanda ya yi. Saboda haka ba matsala, saboda Allah da ya ce a ɗawafi shi ya kawo jinin. Fa'idojin da za mu ɗauka hadisin, akwai fa'idoji kamar guda huɗu wanda malamai suka kawo. Na farko shine ɗawafin bankwana ba wajibi ba ne, baya zama wajibi ga macen da take cikin jinin al'ada. Duk wanda take cikin jinin al'ada, ɗawafin bankwana ba wajibi ba ne a gare ta. Na biyu, musulunci ya yi ma wasu sashe na mata rangwame saboda abin da ke bijiro musu na al'ada. Kamar yanzu a azumin nan za ka ji tambaya, mala ya kamata in yi allura kar jini ya zo saboda in samu lailatul qadari, ko saboda in yi azumi gaba ɗaya ban sha ba? Ina ganin mata suna wannan tambayoyin da yawa. Ko mun karanta da ku a risalatun fi dima'i tabi'iyya lin nisa tun a masallacin su Amira can kan dutse, ya kai shekara yanzu 10 sha wani abu, za ku yi tuna kamar 2012, ina ga 2012 mun yi wannan karatun da ku. A ciki Malam Uthaymin ya tattake matsalan nan sosai. A ƙarshe ya nuna rashin haramci ga mace, ba haramun ba ne idan mace ta yi haka, amma da sharaɗi kar ya zamto zai cutar da ita. To nan ne ake samun kuma matsalas. Galibi za ka ga in mace ta yi wannan sai ta samu matsala ɗin in ba wani iko Allah ba. Ko idan jinin ya tashi zuwa gaba ya zo da matsala, ko ya kwanaki masu yawa, ko ya daɗe bai zo ba, rashin zuwansa ya daɗewa bai zo ba kuma kumewa yake a mahaifa, wanda sun ce wani yana haifar da gastric cancer kuma. Kun fahimci magana? Shi yasa sai ya ce abin da ya fi ki ɗauki sauƙin da Allah ya kawo miki. Ni ma kuma wannan ita ce fahimta ta. Sawa'un ko za ki samu lailatul qadari kina cikin tsarki ko ba ki samu kina cikin tsarki ba, ba zai hana ki ki roƙi Allah abin da za ki roƙe shi ba, ba kuma zai hana Allah ya baki duk abin da ya ba wanda take cikin tsarki ba. Ina fata mun gane. To saboda haka wannan shine abin da ya fi. Fa'idan mu ta nawa? Ta uku dai. Mun gama. Na farko na ce dawafin bankwana ba wajibi ba ne ga wanda take cikin jinin al'ada. Na biyu shine an yi sausauci ga mace na wasu ɓangaren hukunce-hukuncen addinin musulunci idan jinin al'ada ya bijiro mata. Ba lallai sai ɗawafi kaɗai ba. Duk abin da jini ya zo ya hana ta, to musulunci ya ɗauke mata wannan kuma ya yafe mata, kuma zai ba ta ladan wanda ta yi ba tare da tana cikin jini ba. Kun ji wannan fa'idan? Yawwa. To sai na nawa kenan? Sai na uku. Na uku shine mace a idan ta yi haila kafin tawaful ifada. Mun san tawaful ifada ko? Shine bayan an baro zaman Muna an dawo Makka. Idan ya zamto mace tana ta zo Makkan ko ana Muna ɗin kafin a zo, tunda an zo za a zo a ɗawafi ne ai. Za a zo ne a ɗawafi a Ka'aba idan aka baro Muna. To macen da al'ada ya kama ta tana can ko a hanyanta na zuwa Makka, baya halasta a gare ta ta je ta yi ɗawafi. Kun ji ɗaya? Bambancinta da mai wancan za ku ji. Na farko, ba za ta yi ɗawafi ba, kun ga hukuncinta ɗaya da wancan da muka faɗa. Amma ita wannan ba za ta fita daga garin Makka ba har sai ta yi tsarki, ta yi tsawaful ifada. Ku riƙe wannan. Ba za ta fita daga Makka ba. Kada ki dawo Makka ba ki tsawaful ifada ba, kina cikin jini. Wata ta ce da Allah ki raka ni Jidda, ina so in siyo zanin gado. Mata da zanin gadon Jidda da kula, ban san abin da ya haɗa jinin ku da su ba. Ta ce ina so in sai kula ne, kago zan ɗaura, ko zanin gado nake so, wance za su riga mu tafiya, ina so ta tafi min da shi. Za ka ta jin waɗannan. To laifi ne ki dawo daga Muna baki ɗawaful ifada ba, ki fita daga garin Makka har sai kin jira kin yi tsarki, sannan za ki iya fita. Jama'a mun fahimci wannan fa'idar ko? Sai fa'ida ta huɗu ta ƙarshe shine ɗawafin bankwana da ake yi wajibi ne aikin hajji. Duk wanda ya je aikin hajji wajibi ne yi ɗawaful wada', amma banda wanda take jinin al'ada. Ita idan lokacin fitanta yayi jinin bai yanke ba, Allah ya yafe mata wannan ɗawafin.
Wata za ta ce ban fai dawafi ba, wanda ta fashe da kuka, ta fillatara ne baiwar Allah. Ita yar uwarta suka ja mata, kuma tana da matsala irin na jinnu haka. 2022 ba zan ta mantawa ba. Kawai sun je za su shiga harami cikin masallacin Makka, sai jinin al'ada ya zo mata. Suka ce mata ai ba zai yiwu ba, gashi duk ta lalata jikinta ba, irin mutanenmu ne da ba su yi karatu ba. Maimakon kuma su taimake ta, sai suka fashe mata da dariya. Haikin yi hasaran kuɗinki. Wato nagge 10 da kika siyar duk sun tafi haka nan. Wallah sai ta dinga kuka mal. Ta dinga kuka matan nan da hankalin ta tashi kawai, kuma sai iskokai suka bige ta bayan ta bar Makka din. Shine sai ta zo ta ce ina wannan farin malamin, shi zai mun magana. Shi suka zo suna nema. Ta zo ita gaba ɗaya in ba ni ne mata magana ba bata yadda ba. To wannan kin ga aya ko hadisi ba Allah ya nuna mata amda cike abin nan ba. Ta ce min ban fa shiga masallacin ba. Na ce za ki shiga. Ban shiga ba fa. Na ce za ki shiga. Ban yi ɗawafi ba, hai ban yi ba. Na ce hai za ki. Kun fahimci magana? Ki kwantar da hankalinki. Ta ce ban yi ma Allah laifi ba. Na ce baki ma Allah laifi ba. To ya abin yake? Sai na ce mata lokacin da kike gida a wata ba akwai kwanakin da baki sallah ba? Ta ce eh haka ne. Sai na ce to ai da ɗawafi da sallah duk abu ɗaya ne, dukansu ɗaya ne. Bambancin ɗawafi da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗawafi ana magana, a sallah ba a magana. Na ce kuma kafin ki tafi gida insha Allah za ki je ki ɗawafi. Ta ce ban iya ba ne ai shi yasa na bi su kuma su sun yi nasu. Na ce in kin yi tsarki ki gaya mun, ni zan raka ki ki je ki. Ba shi kenan ba. Ta ko zo bayan kwanaki ta ce hai malam za mu je. Na ce to Allah sanya alkhairi. Me madiba namiji, mecece ta mace madibiya? Me ake ce mata macen malama da larabci? A da filatanci. Na ƙura ɗan Gombe yau. Dama fulatancin naka na siyan nono ne a jeka da fari kuma ya ƙare. To haka abin yake yan uwa. Daga cikin abin da ake so idan mutum ya shiga matsala, ko da babban matsala ne, kai ka kwantar masa da hankali, ko da ka gane girman matsalan, ko da mutuwa fa mutum zai yi, musulunci bai so ka ɗaga mai hankali. Ko ka gane, kar ka ɗaga mai hankali, ka natsar da shi, ka kusanto da shi ga Allah, ya samu kwanciyar hankali, saboda kwanciyar hankali shine matakin farko na samun lafiyan kowane ɗan adam. Jama'a kuna tare da ni? To yanzu mun samu waɗannan fa'idojin, mu je hadisi na gaba kan lokacin ya ƙare mana. Hadisi na 48 ko? Malai mastake da cewa la takhtaliti bir rijal walau kunti tatufina bil baitil haram. La takhtaliti bir rijal, kada ki rinka cakuɗe ɗeniya da gangan. Mun ce da gangan saboda ɗawafi a Ka'aba zai wahala a ce mutum ba a ture shi ko ya tura wani ba, in dai ba ikon Allah ba. Shi yasa so da yawa in dai ba na abin nan ba, ni na fi son yin ɗawafi a saman nan hawa na ɗaya ko na biyu. Na fi son shi. Me yasa? Saboda yana da nisan zango, zan daɗe ban zagayo ba, don haka duk bukatuna zan ta roƙon Allah su. Kun fahimci magana? To ya ce karki cakuɗe ɗaya ne da maza, walau kunti tutifina bil baitil haram, ko da ko ɗawafi kike yi a Ka'aba, kada ki rinka cakuɗe ɗaya kina jikinki na gogan jikin maza. Malice an Ummu Salama, ko an karɓo daga Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Qalat Ummu Salama ta ce shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama anni ashtaki. Ta ce shakautu, na kai damuwa na. Ina ce shakautu shine na faɗa ma mutum damuwa ta. Ku kalli wata fa'ida a nan kan mu wuce. Ta faɗi damuwanta ko? Wannan yana nuni da wani abu ɗaya. Tun muna jami'a 2001, wani malamin mu Professor Yola, ban san ko yana nan a raye ba yanzu, Dr. Yola, yana mana physics, ya faɗi wani abun da har yau yana mun tasiri a rai. Ya ce kun ga damuwa ɗayan biyu ne, ko dai ka bar mutum ya kuka ya zubar da hawaye sannan zai samu sauƙi. Mata kun fi kowa sanin wannan ko? Idan abu ya kume ma mutum a rai, to in ya kuka yakan samu relief, za ka ga abin ya zo ya sauka. Ko kuma na biyu shine ka tattauna damuwan da wanda ya dace da damuwan. Kar ki kai sirrinki wurin maƙiyanki, kar ki kai sirrinki wurin mara sirri. Wata ba maƙiyarki ba ce, amma sai ta fallasa ki a wurin maƙiyan naki.
Saboda wata kina magana jikinta na rawa, ta kosa ki gama, ta buga status, ta buga ma wancan waya. Ko ba ku sa akwai irin wannan ba? Suna da yawa. Yanzu nan zaka ga akwai status din musamman mata da yawa, kana gani baka dai san wa aka yi habaici ba, amma wallahi ka san habaici aka yi. Ko ka ga an ɗauko wani waƙa an haɗa shi da wani hoto, ko a ɗauko ta magana, ko a sa wani abu a ce, "Oh, ba dan Allah ba ai da kaza, ko muna ganin ku suka masu kaza." To wannan aka ga duk habaici ne, bai da kyau. To ta ce na kai ƙara, na kai damuwa na zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene damuwan nata? Ta ce anni ashtaki, ta ce shine ni na yi ina rashin lafiya, ina zazzaɓi, ina masassara, ba ni da lafiya. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ita, tufi min wara'in nasi. Ku ji hadisin. Tufi, ki yi dawafin ki a ɗakin Ka'aba, amma wurin yin dawafin naki ya zama min wara'in nasi, a bayan mutane, wa anti rakibatun, alhalin ke kina kan abin hawa. A wancan lokacin musulman ba su da yawa irin na yanzu, akwai tazara a mene, a wurin a mutaf, wurin da ake yin dawafin. Yanzu na ga hadda motoci aka samar a wannan Ramadan din, har an zuba motocin da suke dawafi da mutane a sama. Kun fahimci maganan ko? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi dawafinki, amma ki tsaya a bayan mutane kina kan abin hawa, tunda ta ce ba ta da lafiya, kaga ai ba ta da ƙarfin yin dawafin. To sai ce ta tsaya bayan mutane, mana kar ta cakuɗi da mutane, amma kuma an mata sausauci ta hau abin hawa. Ummi Salama ta ce fatuftu, aiko sai na yi dawafina, wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ila jambil bait, alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana sallah a gefen Ka'aba, shine albait, ya qara'u, kuma na ji shi a sallan shi da yake yana karanta wattur wa kitabin mastur. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son suratul Tur ƙwarai da gaske. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito. Imam al-Bukhari hadisi na 166, Imam Muslim kuma ya ruwaito hadisin, to ban ga riwaya Imam Muslim ba. Ga su nan dai malamai da yawa sun ruwaito hadisi. Imam al-Bukhari shine riwaya ta hadisi na 166. To ga fa'idoji su ma guda huɗu, amma kafin mu je, ɗazu fa'ida nawa na faɗa? To a bani ta farko. Dawafin bankwana ba wajibi ba ne ga mai jinin al'ada, na yadda. Na biyu? Na'am, wa aka yi masausaucin? A ina? Yawwa, to nan ne nake son ji ko kun gane bambancin na ɗayan da na biyu. Sausauci, yawwa, sauran hukunce-hukunce. Sauran hukunce-hukunce addini ma an yi ma mace mai jinin al'ada sausauci a kansu. Inda yana da alaƙa da jinin, to idan akwai samuwan jinin an yafe mata shi har sai ba ya zamto jini ya tafi. Fa'ida ta uku, ku bani ta uku wanda muka yi. Idan jini ya zo mata kafin ta yi tsawaful ifada, ba za ta fita daga Maka ba har sai ta yi tsarki, ta yi ɗawafi. Allah ya muku albarka. Na huɗu fa? Ɗawafin ban kwana wajibi ga dukkan musulmi ko dai duk mai hajji? Yawwa, maman Mama Salis. Yawwa, ai ba duk musulmi ne ya samu zuwa hajji ba. Duk wanda ya je aikin hajji, ɗawafin ban kwana wajibi ne a gare shi, sai dai idan wanda take mai jinin al'ada ne an yafe mata. Allah ya muku albarka, kuna ganewa. To fa'ida wannan hadisin shi ba da muka gama shine mace tana koma zuwa ga mijinta ne a asali idan ta samu matsala don ya taimake ta ya warware mata. A asali idan mace tana da miji ta samu matsala, to mijinta ake tsammanin shine na farkon wanda zai taimake ta wurin warware matsalan, ba iyaye ba. Dan Ummu Salama ta ce shakautu ko ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki. Sai wanda ya nuna cewa ba wurin iyayenta ta tafi ba, ba wurin 'ya'yanta ba, ba wurin kaza ba, wurin wa ta tafi? Wurin mijinta. To a asali abin da ke asali, mazaje su ne suke da haƙƙin su koyar da mata, su ilmantar da su, sannan su tsaya ma ɗawainiyarsu ta rayuwa. Kun gane? Idan uzuri Ko na rashi ko lalura karɓaɓɓiya a wurin shari'ar musulunci ya sa haka ba zai samu ba, to shine sai a nemi zaɓi na biyu. Jama'a, kun fahimta? Ba zan iya faɗaɗa a nan ba, don da mazan ne a gabana to da sai na yi musu minti 15 kafin in wuce nan. To amma dai wannan shine. Kuma Allah ya baku mazaje na gari wanda za su rinka share muku hawayenku. Su kuma Allah ya taimake su, ya buɗa musu, kuma ya ba su ilimi mai albarka. Na biyu shine rashin lafiya da mace take yi a hajji baya hana ta yin ɗawafi na wajibi, baya sa ɗawafi na wajibi ya sauka a kanta, in ban da wancan mai haila da aka ce idan tawaful wada ya zo mata ba ta cikin tsarki. Amma dai dan jini ya zo baya nuna cewa ai ya faɗi a gare ta. Misali wancan tawaful ifada shi da muka faɗa, a ce to ai yanzu tun daga halin da kika samu kanki kuma har an riga an dawo, yanzu ai ya riga ya wuce. A'a, bai wuce ba. Ana rama shi kamar yadda ake rama sallah, ake rama sallah idan an rasa ta akan lokaci. Ba ina nufin cewa mai jinin al'ada tana rama sallah ta tsarki ba ne. Ina fata mun fahimta. Sai na uku ko ya halasta mara lafiya ya yi ɗawafi a Ka'aba alhalin yana ɗauke akan kujera wanda ake tura shi ko na abu makamancin wannan. Akwai waɗanda na ga wani bawan Allah shi ga kujeran, ya ce a mahaifiyarsa ce kuma ba ta da lafiya, don haka shi yana so Allah ya tausaya mai gan shi ɗauke da mahaifiyar shi ne ba ta lafiya. Yana ta zufa, ya gaji malam, amma yana ɗauke da tsohuwan nan ta tsufa. To daga cikin fa'idan ko da na ga ya samu, duk kusan waɗanda ya wuce ta gabansu sai na ji sun ma mahaifiyan addu'a. Suna ɗawafi za su yanke su yi mata addu'a. Kun fahimci magana? To abin da ya faɗa kenan. Na taɓa ganin wani matashi da ya sa mutane da yawa kuka a Ka'aba. Ta sama inda na gaya muku ni na fi yawan yin ɗawafi a nan, na sama na ɗaya ko na biyu. Nan ya zo wurin bakin gilashin nan, sojoji ba ma su bari a zo wurin, jami'an tsaronsu. Amma shi da ya zo ya tsaya wurin kawai sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, mahaifiyana an mata sihiri. Allah ne imani kai ne kaɗai mai iya cetonmu. Ya Allah, mahaifiyana, ya Allah." Kawai sai mutane suka fashe da kuka. Wallahi ni na ga waɗanda muka tsaya a bayan shi muna da yawa muna taya shi addu'an Allah ya ba mahaifiyarsa lafiya. Bai ma sani ba, yana kuka. Sojan ya zo zai kore shi, da ya ji abin da yake faɗa kawai sai ya ƙyale shi. Sai na ga sojan kawai na zubar da kwalla. Na ce, "Ka ga masu imani. Mu a nan ba sai dai ka ji ka asal ba, ce ƙaryan ka ɗan talaka." To haka nan shi ma ya taya shi addu'a da ya gama, Allah ya bata lafiya. To sau da haka ba ɗan Najeriya ba ne ma, da gani mutumin Misira ne, Egypt. Yanzu mun samu fa'ida nawa, yan uwa? Uku ko? Sai na huɗu, mun ji a hadisin cewa mace ba ta cakuduwa da maza a lokacin ɗawafi, ba a so. Sai dai ana so ta yi ɗawafinta ne a bayan maza gwargwadon ikonta, gwargwadon ikonta ko, saboda yanayin cikowan ya kai inda ya kai. Yanzu ne Allah ya taimaka aka samu sarari ma a wurin ɗawafi. Wasu shekarun baya wallahi in mutum ya faɗi, kai kankan ka ce za ka ɗauko shi, dukan ku gawa za a ciro ku dukkan ku. Duk wanda ya faɗi ana ɗawafi, to kai ku roƙi Allah ya ji kanshi da rahama, ka ci gaba kawai. Dan kai ma kana dukawa wallahi ƙarshe shi kenan sai ka ga ɗawafi ne ana yi, za ka ji an matse ka, ƙafafuwanka gaba ɗaya ba sa ƙasa, gaba ɗaya ba ka ƙasa, kawai a tsakanin mutane a kafaɗinsu an matse ka ana tafiya da kai. Saboda Allah ya gwada muku akwai alkiyama wanda ta fi wannan. Ku yi imani da ni, ku yi aiki na ƙwarai. Ya Allah ka yafe mana. To ana so mace ta yi ɗawafi a bayan maza gwargwadon ikonta. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka ko idan har an ce mace a wurin ɗawafi ta nisanci kusanci da cakuduwa da maza, inda ba wurin ɗawafin ba shi ya fi tsanani a shi. Waɗannan su ne fa'idoji guda huɗu. Na gaba, ina da lokaci? Ah, masha Allah. To sai hadithinmu na 49 ko? Al'amalu bin rukhsa fi mawtiniha wal akhdhu bil azimati fi mawtiniha dalilun ala mustawa imanik. Al'amalu bin rukhsa, idan Allah ya ce abu kaza na sauƙaƙe muku, to ki karɓi wannan sauƙin da Allah ya ce ki riƙo da shi. Wal akhdhu bil azima, kuma idan aka ce ga abin da shi ya fi, Ki riko da abin da shi ya fi fi mawtiniha, a wurin da riko da abin da ya fi shi ne daidai. Dalilun ala mustawa imaniki, wannan yana nuna daidaito na imaninki. Me wannan yake nufi? Idan Allah ya ce ya sauƙaƙe muku kaza ku mata, kar ki ce ke ni fa zan iya. Kun fahimci magana? Ni da zan iya kaza? Wannan ma kina faɗi ne don yau da gobe ba su yi aiki a kanki ba. Akwai inda aka zo da kanki za ki ajiye ki roƙi gafaran Allah. To idan musulunci ya ce nan na yi muku sauƙi, kar ki ce ba za ki ɗauki sauƙi ba, shine abin da ake nufi. Idan musulunci ya zo ce wannan shi ya fi, ko da yana da wahala, in dai shi ne musulunci ya zaɓa, to sai ki riko da shi. Idan kika yi haka, ya nuna kina da imani mai kyau, kin gane abin da ake so. Kwana 3 ko 4 da suka wuce, ina nan kawai aka kira mu daga Zaria, mahaifinmu ya faɗi, bai ma san inda yake ba. Sai da ya awa kusan 23 bai farfado ba. Me ya faru? Shekara 90 ba kaɗan gare shi. Tun bara da ƙyar muka samu ya ajiye azumi. To ashe bana da aka zo shi da ran shi da lafiyan shi da hankalin shi za a ce ba zai azumi ba, shi ne ɗauki azumi, kuma sau ɗaya ya ci abinci. To tun da fa ya faɗin nan, sai dai kuma asibiti ya farfaɗo. Mun ɗauki kusan minti, babaji kana wurin, ina ga mun kai kusan minti 30 ina ƙoƙarin nuna mishi ba laifi ba ne. Shi abin da yake cewa azumi, azumi Allah na gani na da lafiya na. Na ce to ai Allah da ya ganka shi ya ce ka ajiye baba. Kun fahimci magana? Shi Allah shi ya ce ka ajiye. Sai ce to tarawihi fa zan iya yi? Na ce za ka yi tarawihinka, to amma kaza. To har na juya sai ce ashe ya ce ma na gefe shi fa yanda ya ji ƙarfin nan gobe ma yana fa gada asibitin, wai gobe ma azumi zai. Sai na ce baba, a lokacin da aka rasa ruwa mai Allah ya ce? Ya ce taimama. Na ce to Allah ne maka sauƙi. Akwai ruwan ma in dalili na nan za a ce kai taimama saboda kan lafiyanka ya cutu. To inda Allah ya taimake ni na ƙarshe, sai na ce mishi sujadan da kake wa Allah ya fi muhimmanci fiye da ka sa kanka a halin da zaka zo asibiti a yi salloli uku ko huɗu baka masallaci. To sai fashe da kuka saboda son shi zuwa ga sallah. Sannan ne fa da ƙyar Allah ya taimake mu ya ajiye azumi. Amma har yanzu faɗi yake azumi ne fa da fa lafiya na da ƙarfi na. Nace ƙarfi fafan baba fa sai dai ta alhamdulillah. To idan Allah ya baka sauƙi, ka ɗauki sauƙin. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ba a taɓa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ba na wani abu a ce akwai mafi sauƙi a ciki face sai ya ɗauki mafi sauƙin. To ka kai annabi imani ne? Baka kai shi ba. Da haka ya jama'a, idan Allah ya baku sauƙi, ku ɗauki mafi sauƙi. Idan Allah ya ce nan a yi haƙuri, a jajirce, a yi shi ko da wahala, kamar yadda muke azumi, to mu ɗauki wanda Allah ya zaɓa mana. Idan mutum yana haka, shi ke nuna imanin mutum daidaiton imani ne. Amma kar Allah ya kawo miki sauƙi ki ce ke gaskiya ai fa za ki sai kin ta kaza. Ku yi haƙuri gaya muku hadisin tsaba annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya. Zuwa yayi sahabi ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ina so zan ta yin azumi kullum ba zan sha ba har in koma ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka rinka yi so uku a wata mana. Sai ya ce zidni, ka ƙara mun, zan iya abin da ya fi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka rinka yi Alhamis da Litini. Ya ce ina da ƙarfi, zan iya abin da ya fi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ina tsammanin rayuwa za ta yi tsayi da kai, zaka zo ba za ka iya ba. Ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to ka rinka yin siyamu Dawud, annabi Dawud, idan yau kayi gobe ka huta, yau kayi gobe ka huta, yau kayi gobe ka huta. Sai ya ce zai yi na shekara duka ba tsayawa. Ya ce a'a, ka dai yau gobe ka huta. Ya ce to shikenan. Sai ya ɗauki umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wani lokaci sai Allah ya mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Shi kuma sai ya tsawon rai, shekaru suka zo. Kila an fara gwada jini, ana gwada siga, ana gwada ido, ana kaza, ana kaza, ana kaza. An fara ce mishi to a kiyayi jan nama, a yi kaza, a yawaita shan ruwa, a ci ganye, a sha furut. Kaga wannan ɗawainiya ce mai zaman kanta. Aiko yana zuwa sai ke ce masabai da sauran tabi'ai, ya ce da a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye da na koma kan na farko da ya bani. Ya ce da na koma kan zaɓin nan na farko. Ya ce amma ba zan koma ba ne saboda zan ji kunya Ran alkiyama an haɗu da shi a ce wai saboda wahala na ajiye wani abin da na yarda ni da shi shi zan yi. Ya ce baicin wannan da sai na canza. To kun ga irin abin da shi ne ake gudu. Ko musamman mutum yana siyamu Dawud, yana da kyau shi shawara ka samu wani lokaci ne ka yi shi, ko sati ɗaya haka ko sati 2, ko ka ɗanyi na wata ɗaya, sai ka ɗau hutu kuma kai. Saboda idan mutum yana yawan yin wannan, zaka ga zai tsufa da wuri. Za ka zo wasu abubuwan da kuma kake iya kake buƙatar lafiya da kazar-kazar ka yi su, ba za ka iya yin su ba. Shi yasa malai kawo wannan. Mu je mu karanta hadithin. Malice na Aisha ta radiyallahu anha, ko an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda ga Nana Aisha. Qalat, ta ce, nazalna Muzdalifata. Bari ku ji wani abu dan Allah mai daɗi a hadithin nan. Ta ce nazalna Muzdalifa, mun sauka a Muzdalifa bayan mun baro mu na kenan, ko an kwashe mu an kai mu, mun sauka a Muzdalifa inda nan sallallahu yake haɗa sallar magariba da isha'i, kuma yake kasuru na isha'i din. Fasta'zanat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Saudatu, sai ummuna Sauda, ɗaya daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ta nemi izinin manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Izinin me ta nema? Izinin shine an tadfa'a, ita ta tafi. Kun san daga Muzdalifa ai za a tafi jifa ne, ko za a jamra, za a je jifa. Sai ta roƙi manzo Allah sallallahu alaihi ba ta dama. Kun san ana kwana ne a Muzdalifa din ai, da sassafe da sai a fita. To shine sai ta ce, sai ta roƙi, ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi ba ta dama ta fita qabla hatmatin nas, gabanin cunkoso na zuwa jifa na mutane yayi yawa. Wannan an yi ma mata rangwame akan wannan, ba ita kadai ba. Duk mace in za ta wahala, za ta galabaita, to su za ka ga ko a lokacin aikin haji akan zo a fara kwashe su ko a ba su dama su rinka zuwa jifa. To ummuna Sauda ita ne ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce a bata dama kafin cunkoson mutane ya zo a je ta je ta jifanta. Me yasa ta nemi wannan izinin? Nana Aisha, ku ji fa, abokiyar zamanta ne amma take faɗin alkhairinta. Ta ce wa kanat imra'atan bati'atan, saboda ita ta kasance mace ce wanda ba ta da sauri a lokacin tafiya. Ba ta da mene? Ba ta da sauri idan tana tafiya. Sai ta roƙi a bata dama kada jama'a su je su cunkushe ta sha wahala lokacin da ita za ta isa. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaya, ya nuna cewa ba sa yin abu sai da ilimi. Fa'adina laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan ki je, wannan uzurin naki uzuri ne karɓaɓɓe wurin Allah, ki je. Fadafa'at, shine sai ta tafi qabla hatmatin nas, kafin mutane su cunkoso su cika hanya. Wa aqamna, Nana Aisha ta ce mu kuma aqamna, sai muka tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hatta asbahna, har sai da muka wayi gari, gari ya waye, shine inda na faɗa muku ɗazu. Ta ce nahnu, mu ɗinnan muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma dafa'na bi daf'ihi, sannan muka tafi da tafiyansa, sai da oga ya matsa sannan mu ma muka tashi. Allah sarki, sun ji daɗin su zama da Annabi, ai burgewa ne. Mu ma Allah ka sa mu haɗu da shira alƙiyama. Ta ce fala an akuna ista'zantu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama sta'zana Saudatu ahabbu ilayya min mafruhin bihi. Ta ce ni ma fa da in nemi izini da abin da ummuna Sauda ta nemi izini a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da abin da zan yi farin ciki da shi. Ma'ana ita ma da baicin da a ce tana da uzuri da ta yi abin da 'yar uwanta ta yi. To amma ita menene uzurinta da muka ji? Kanat bati'atun, ba ta da sauri. Kun fahimci magana? Ba ta da sauri. Don haka wanda ke da uzuri musamman kaga yana da kyau a bashi, a masa sausauci. Shari'ar musulunci, a ka'idan shari'ar musulunci, duk abin da ya zo ya wahala wurin aikata shi, to in akwai wani abin da zai sa ya sauƙi, ko da wancan abin haram ne, to ana halasta wancan abin saboda a samu sauƙi kada a rasa rai. Kamar cin mushe ga wanda ya rasa abinci kuma zai mutu. Kun fahimci magana? Wannan shine. To ga fa'idoji ƙarƙashin hadithin guda shida da za mu iya samu, amma kafin nan a bani guda hudun da na faɗa a wancan hadisi na 48. So nake mu ringa karatun tare da ku. Wani lokaci na karatu da littafin nan bacci ke ɗauke ni ya faɗi.
Idan mace ta samu matsala, tana koma zuwa ga mijinta da ya taimake ta ya warware mata. Ƙwarai da gaske, haka ne. Na biyu. Yawwa, rashin lafiya aikin haji baya hana ɗawafi na wajibi. Yawwa, na uku. Ina muka fahimci baya hana ɗawafi na wajibi? An ce ta nisa ta yi a bayan maza akan abin hawa. Kaga inda yana zama uzuri da an ce mata ke ba sai kin yi ba, kawai ki koma hotel ki kwancen ki, za a kawo miki abinci, shawarma da shinkafa kaza. Na nawa? Na uku. Shi kuma fa? Yawwa, ya halasta mara lafiya yi ɗawafi akan abin hawa ko makamancinsa, don zai iya yiwa mutane ne za su goya shi ko su ɗauke shi. An gane ko? To sai na hudun fa? Bai halarta mace ta cakuɗi da maza ba a lokacin ɗawafi ko? Sai dai me? Ta yi ɗawafinta a bayan su gwargwadon ikonta. Haka ne ko? To masha Allah, na yadda. To fa'idan mu ta farko ƙarƙashin hadisi na 49 shine mun ji halascin fitan wanda take da rauni daga cikin mata da ƙananan yara da maza, dukkansu an musu sausauci, an halasta musu su bar Muzdalifa a daren yau lailatun nahri ko ba tare da sun kwana a Mina ba. An halasta wannan ga mace wadda take mai rauni, macen da take mai rauni da yara, su ma ƙananan yara suna da rauni. Sannan sai kuma maza, su ma idan mazan sharaɗi masu rauni ne, idan masu rauni ne ko in wani dalili na shari'a zai iya sa su bari. Dalili na shari'a shine misali mutumin da ya je aikin hajji a matsayin official, da mun samu kan ma irin wannan yanayin, idan ba ku yi gaba ba, kun gyara kun daidaita abin da alhazanku za su zo su yi, to idan alhazan suka zo za su ci bakar wahala. Kun gane? Za su ci wahala, wasu ma za su kai, akwai masu ɓacewa ma a rasa inda suke, a ci wahala wata sai can kuma gashi duk wanda ya kuskure ya ɓace a Muna to yana shan wahala, sai dai wanda Allah kuma ya tsare ya kiyaye, ko an samu irin tsofaffin alhazan nan waɗanda sun haddace komai. Mun taɓa ɓacewa tun bayan azahar sai bayan isha'i muka gane ɗakinmu. Kuma wallahi wani ikon Allah, ashe muna ta wucewa ta bayan ɗakin fa, wallahi ta bayan ɗakin muke wucewa. Ƙarshe dai za mu wuce na ga kewayen da za mu yi, na ce musu ni dai wallahi ko me za a yi nan, wannan tamfol ɗin ta nan zan buɗe in shiga, zan tsallaka, in ɗan sanda ya zo zan mishi bayani, shi sai ya nuna min hanya. Wallahi ina tsallaka sai na ga ashe a ƙofar ɗakin mu ma muke. Inda kai dariya na haka muka yi ma junan mu dariya. Sannan ne fa muka tsaya muka ci abinci. Ai ko ranar nan an ga cin abinci dan an ƙurzu. Allah ya datar da mu. To mun ji na farko ko? Shine halascin mace da take da rauni ko yaro ko namijin da yake da rauni na shekaru ko rashin lafiya ya fita Muzdalifa tun da dare ba tare da ya kwana a Muna ba. Ba ya fita daga ya je ya fita daga Muzdalifa, ya bar Muzdalifa tun a dare. Na biyu, a tsayuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne tare da iyalansa. Kun ga ai bayan ta tafi na Aisha ta ce mun ko mun zauna tare da shi ko har sai da ya tafi sannan muka tafi. Tsayuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa a Muzdalifa dalili ne ko hujja da yake nuna cewa ana kwana ne a Muzdalifa, kuma kwana a Muzdalifa yana daga cikin manya-manyan sha'air na aikin hajji. Inda bai cin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a ai tunda Sauda ba ta da lafiya kowa ma ta tashi mu tafi. Ina fata an gane, ko tunda ba ta da sauri ko tashi mu tafi a hankali mu mara mata baya don ta ji an mata kara. Amma sai ce ita ta je, shi sai ya zauna. Ta wannan nuna cewa ashe zaman yana daga cikin sha'air na aikin hajji. Na uku, Allah ya sa dai bana duk za mu je hajjin nan da ku. Na ta karanta hadisan hajji ko? Na uku shine namiji ya rinka kula da yanayin da iyalansa suke ciki, musamman a lokacin tafiya. Musamman a lokacin tafiya yana da kyau maza su kiyaye ƙwarai da gaske. Idan za ka yi tafiya da iyalinka to akwai abubuwan da musulunci ke so ka yi tanajinsu. Abu na farko da za ka yi, musamman in za ku bar gari da iyalanka, gaskiya in so samu ne zamto daga kai sai su ne, babu wani. Saboda mace za ta iya shiga wani yanayin da ko ɗan da ya haife ta ne ba a so ya ganta a wannan yanayin. Kun fahimci wannan? To akwai na biyu, samar musu da guziri.
Gwargwadon iyawanka, gwargwadon ikonka. Sawa'un tare za ku tafi, sawa'un ba tare za ku tafi ba, kai shirin ko ta kwana. Ni na da wata ɗabi'a, in dai zan yi tafiya ko Zariya za ni, sai na nemi kuɗi na sa aljihuna, ko da ba nawa ba ne. Ka tuna ko? Saboda gara inda ana bi na bashi da in je taya taimun faci a hanya, ₦200 kaɗai ya sa mutane su ƙi taimako na. Zai iya faruwa, tunda za ka je a ƙauye ne ka ce in ma transfer ko kana da POS. Na wani tsoho wai aka ce ga buhun masaranka baba, sanda aka yi rikicin rashin cashless na lokacin rashin kuɗi, lokacin Baba Buhari, kun san sanda aka yi rashin kuɗi cash ko aka yi ta shan wahalan. Mutumin Giwa ne ya fito da buhunan waken shi guda uku ruɗa ruɗa. Aka ce, "Baba, dan Allah ka saida mun, zan ma ƙara ma 2,000 a kai, sai in maka transfer." Ya tuntsire da dariya ce, "Wato yaro, transfer?" Ya ce, "Ina, ayin kaga ka ɗaga waken nan, kuɗi hannu ne." Shi bai san wani transfer a duniya ba, cutan shi kawai za a yi. Ya kalle shi ce, "Yaro," ya ce, "Wato transfer?" Ya ce, sai tuntsire da dariya, irin yaron ma zama abun wasa da dariya a wurin shi. Ya ce, "Ai transfer kenan, ga kuɗi a hannuna." Kuma yana da gaskiya. To kaga iyalai ana so a kula da su a duk lokacin da yake hali ne na tafiya. Ana so namiji ya duba duk abin da zai iya zama musu barazana ya kau da shi, da abin da zai taimake su ya sauƙaƙe musu tafiya. Wannan haƙƙi ne na namiji ya tsaya ya ma matan shi, tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi ma matansa dukkaninsu haka. Na huɗu shine mace tana neman izini mijinta kafin ta tsayi da wani abu wanda take so. Kun ga Ummuna Sauda bata kama hanya ta tafi ba har sai da ta ce ista'azanat Saudatun, ista'azanat Nabiyya sallallahu alaihi wasallam Saudatu ko, sai da Ummuna Sauda ta nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ta tafi. Ba ta tafiya ta ce, "Ai ni na saba, in ma ya zo bai gani ba, ai dai ya san dai ba zan fita haka na ba." A'a hajiya, ku yi sharaɗi guda ɗaya, ɗayan biyu ake a shari'a. Ko dai ya ce duk abin da bai wuce makwabta ko cikin unguwa ba, wannan na miki izini. Wasu mazan suna haka. Amma in dai za ki je kasuwa, dan watan ta je kasuwa sai wani abokinka ya bugo ma waya ce, "Wai haka matanka ke da surutu?" Yace ga ta a shagon wani ana ta rikici da ita ta kan ₦500. To kaga wannan duk namiji zai ji an zubar masa da mutunci inda ya san mutunci. To wasu mazajen ba sa son haka, amma galibi in sun yarda da hankalin mace, to aka sukan yi yarjejeniya na bai ɗaya. Da Allah kai min izinin abu ya taso yana da muhimmanci ko baka kusa in je, ce ba komai, shikenan. An fahimci wannan? Amma idan ba irin wannan aka samu ba, to ko fita kwar gida za ta yi sai ta nemi izinin da yake na namijinta ne. To wannan neman izinin sai ta nema, musamman kuma a in tafiya ne. Musulunci ya ce mace ta nemi izinin mijinta kafin ta tsayu da abin da take so, musamman idan tafiya za ta yi. Sai na biyar na kusa da ƙarshe, baya halasta da mace, ok, ya halasta ga mace ta yi riko da abu wanda shine ya fi, kun fahimta, ta zauna a Muzdalifa kamar yadda Nana Aisha ta yi. Ummuna Sauda ta nemi izini saboda in an samu mata masu rauni to suna za su koyi da Ummuna Sauda. Kun gane? Idan kuma an samu wanda ba su da rauni za su yi koyi da wane? Nana Aisha, tunda ita ta ce mun zauna tare da shi har sai da ya tafi sannan muka tafi. Kun ga kenan mai uzuri tana da abun koyi, ita ce Ummuna Sauda. Mara uzuri tana da abun koyi, ita ce wace? Nana Aisha. Allah ya sa kuna gane karatun nan jama'a. Sai na ƙarshe na shida, a manufar da ake da shi ana manufar a shari'ar musulunci akwai manufar gabatar da mutum mai rauni, gabatar da mutum mai rauni a Muna, zaman Muna da ake yi shi a sauƙaƙe mishi ya isa zuwa ya je ya jifa kafin cunkoson mutane. Wannan abu ne da ake so a musulunci. Idan an ga wasu na da rauni, kawai a ware su, a cire su, a ce su su zo su tafi. Kun fahimta? Kamar tsofaffi, kamar yara da aka faɗa, kamar marasa lafiya. Akwai wanda matashin ne amma bai da lafiya. To waɗannan duk ana iya karkice lallai ne, wato san kai, an fara kawo mu, an fara kwashe wasu. A to ke baki ga dattawa ba ne? Na taɓa ganin wata a banki, duk da Kirista ce, wani dattijo tsoho ne, shekaru sun mai yawa, har ya ɗan fara irin ɗan ruɗe wannan, ya zo zai cire kuɗi, kawai sai ga kaman za a cuce shi, sai fara faɗa. Wallahi yarinyar nan kawai ta dinga daka mu tsohon nan tsawa tana mai faɗa. Shi ne ce mata, "Ke zo na, ya sunan ki?" Ta ce Elizabeth.
Na ce, ke ba ki da irin wannan mutumin a gida ne? Sai jikinta ya mutu. Na ce, a duk familin ku ba irin mutumin mai irin wannan shekarun? Ta ce akwai. Na ce, to don me ba za ki girmama shi ki mutunta waɗannan shekarun nashi ba? Shine sai ta zo wallahi ta ba tsohon haƙuri, ta tarbe shi, sai kuma ya fara dariya yana jin daɗi. Da faɗa yake yi, duk ya mutsa bankin, kowa dukar da kai bai iya ɗaga kai, saboda kana ɗaga kai kai ma sai ya saka cikin rikicin. Shine na zo na kamo hannun shi na ce, baba menene? Ce cuta na za su yi. Na ce, ai ba su isa su cuce ka muna nan ba baba, kwantar da hankalinka, zo ka ji. Sai na same ta, sai ne mata magana, sai kuma ta bashi haƙuri. Shikenan sai abin ya abin nan. To kaga in an gabatar da wanda yake da shekaru ko kaza, sai ka yi masa uzuri. Wannan gabatar wanda aka yi musu su je su jifa abu ne wanda yake da kyau. Idan ya zamto gabatarwan kuma akwai cuta a ciki, to sai a ɗauki abin da shi ne ya fi dacewa. Misali idan an zamto an yi kuma za a samu matsala, to ba za a yi riko da wancan ba, sai a ɗauki abin da shi ne ya fi. Ina ga wannan su ne abubuwan da za mu iya samu a yau insha Allah. Dukkaninsu dai magana ne na aikin hajji aka yi a yau ko? Allah ya sa bishara ne na zuwan mu aikin hajjin nan gaba. Insha Allah gobe sai mu tashi a hadisi na 50, sai yanzu aka ci rabin littafi, darasi 23. Yanda muke yin karatun yayi muku haka ko in falla a guje mu gama? Haka yayi muku? Kuna fahimta? To Allah ya sa mu dace insha Allah. Assalamu alaikum malam. Wani bawan Allah aiko da naira 10,000 a yi wa iyayen shi addu'a, duk sun rasu. Allahu akbar. Allah ta'ala ji kansu da rahama. Allah ya kyautata makwancinsu. Muna tawassuli da azumin da yake bakinmu, Allah ya sa aljannatul firdaus ce makoma a gare su. Mu ma namu iyayen wanda suka rasu daga ciki, Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa kabarinsu dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Lallai ya kyauta ƙwarai da gaske. Ina ga 15 ko 16 ga wata aka yanke za a yi rabon abincin marayu ko? 15 aka ce mun ko 16 a mitin ɗin da aka yi. To saboda haka muna kira da Allah a ba da gudunmuwa wa asusun marayu da muke da shi. Za mu sake ambata account number ɗin, shine Stanbic IBTC ne bankin Stanbic IBTC, suna account ɗin kuma Mu'az bin Jabal Foundation. Sannan account number ɗin shine 0026264944. Wannan shine account number ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Sunan account Mu'az bin Jabal Foundation, sannan kuma account number 0026264944. Sai kuma a sunan banki Mu'az, sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Allah ta'ala ya datar da mu, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.